السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين صالحين.
وهم على النار يفتنون ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. Ranan da su mushrikan suna kan wuta ana azabtar da su, za a ce da su ku dandane azabarku, wannan ita ce abin da kun kasance kuna neman gaggawar zuwansa, azaba kenan, gashi na ya zo. Ta yau kuma za a ci gaba da bayani akan wanda suka yi wa Allah ta'ala biyayya, shine innal muttaqina kenan.
إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Akhizina. Allah ce innal muttaqina, lallai masu takawa, masu bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, masu kare kansu daga azabar Allah ran tashin kiyama, fi jannatin wa uyun, suna cikin aljannoni kuma suna cikin al'uyun, mare-mari. Mala ce mukbaran anil muttaqina lillah azza wa jal. Allah yana ba da labari game da masu takawa, masu tsoronsa mai girman dokaka, annahum yawma ma'aduhum mi'aduhum, cewa ranar alkawarinsu, makomansu, ya kununa fi jannatin wa uyun, suna cikin aljannoni kuma suna cikin mare-mare. Bi khilafi ma ulaika al-ashqiyai fihi min al-azabi wa nakal wal hariq wal aglal, sabanin wa'annan shakiyai, wato yan wuta, wanda Allah ya ce su suna cikin azaba a filin ran tashin kiyama. Kaga wani lokacin da su mushrikai suna cikin azaba, su kuma masu takawa suna cikin aljanna da kuma uyun da kuma marimari. Akibina ma atahum rabbuhum, suna ɗaukar ko suna karɓar abin da ubangijinsu ya ba su, wato abin da Allah ya ba su na ainihin ni'ima na aljanna, suna dibarsa, suna ɗaukan shi da hannunsu, ni'imar da Allah ya je musu a cikin gidan aljanna. Innahum kanu qabla zalika musinin, saboda sun kasance kafin nan, kafin wannan wunin, a zamansu a duniya sun kasance musinina, suna masu kyautata aiki, suna yin aiki domin Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan lokacin da suke duniya, halin kasancewa cikin duniya kafin su hadu da wannan aljanna da mari-mari, kafin su gamu da abin da Allah ya musu alkawali na gidan aljanna, sun kasance suna kyautatawa. Kenan sun yi aikin wannan aljanna tun suna duniya kenan. Ashe aikin gidan aljanna kafin a mutu ake yin ta, kafin a tafi lahira ake yin ta, ba sai an tafi ba. An tafi aiki ya yanke. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai idza mata al-insan inqata amalu, idan mutum ya mutu to aikinsa wasu yanke, ma'ana aikin ya yanke, ba wani aiki da zai yi kuma ya samu lada ko zunubi, ta tsaya, ba sauran sallar zai samu lada sai dai wanda ya yi kafin ya mutu, ba sauran azumi da zai yi a bashi lada sai wanda ya yi kafin ya mutu, da sauran ayyuka dai na ƙwarai.
Sai Annabi ya ce sai dai guda uku. Guda uku su ma ai ya yi su ne kafin ya mutu, ba shi ma ba bayan ya mutu ba ne. Sai dai shi bambancinsa ladansa yana gudana a kansa, yana samun lada ne ko da bayan ya mutu din kenan. Shi sa sai kanu kabila zalika musinin, sun kasance gabanin shiga aljanna din, gabanin samun ni'imar aljanna, sun kasance musinina, suna masu kyautatawa, suna masu yin aiki. Kaga ya nuna kenan sun yi aiki kenan a duniya. Kamar yadda wata sura Allah ce kulu washrabu ani'an bima aslaftum fil haqqa.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Na'am. Yan gidan aljanna kenan wanda aka ba su littafi su da hannu dama ran tashin kiyama. Wa amma man utiya fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ahum ukrahu kitabiya. Wayanda aka ba su littafin da hannu dama ran tashin kiyama, su da kan suke nuna littafin su, suna nuna wa ƴan uwansu juna cewa karanta littafi na, inni zanantu anni mulakin hisabiya, ni na tabbatar cewa zan gamu da hisabi na ran tashin kiyama. Wa huwa fi 'ishatin radiya, gashi suna cikin rayuwa yardadde, fi jannatin aliya, suna cikin aljanna madaukakiya, kutufu hadaniya, ‘ya'yan itacen aljanna ga su kusa kusa, ba dogaye ba ne, a ga su kusa da su, sai dai mutum ya daga hannu ya tsinka ya ci ko ya sha. Sai ya ce musu kulu washrabu, ku ci kuma ku sha, bima aslaftum fil ayyamil khaliya, saboda abin da kuka ainihin gabatar a can rayuwa wanda ya riga ya wuce, rayuwar da ya shuɗe, rayuwar duniya kenan. Ana cin ribar rayuwar duniya kenan wanda aka yi a duniya a filin kiyama kenan. To kala sai innahum kanu qabla zalika muslimin. Sannan me aiki su, wace aiki suka yi, wani aiki suka yi, wani irin kyautatawa suka yi, shine Allah ya faɗa siffar aikin, sai ya fara cewa kanu qalilan min al-layli.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Wa bil ashari.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Wa fi amwalihim.
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Masha Allah. Kanu sun kasance lokacin da suke duniya qalilan min al-layli ma yahjarun, kadan daga dare suke bacci. Malamai sun ce wannan aya tana da ma'ana biyu, tana da malamai sun mai fassara biyu. In an ce kalilan min al-layli ma akan ma suke magana, in an doki ma din cewa na korewa ne, ma nafiya kenan, ya nuna kenan ba sa yin bacci, wato suna yin bacci da daddare, amma kadan daga cikin bacci, daga cikin daren ba sa yin baccinsa. Ya nuna kenan ba sa bacci gaba ɗaya cikin dare, a suna rage wasu ayoyi, wasu awoyi don yin wani aiki na ibada, ko sallah na filfili da ko karatun Alkur'ani da sauransu. Wannan shine fasara na farko kenan. Nan ce kuma madin a ainihin musdari ne, kalu kalilan min al-layli ma yaja'un, kenan kadan suke yin bacci da dare, kenan suna dibar dare da yawa ba sa yin bacci, lokacin baccin su da dare kadan ne, suna raya dare gaba ɗaya, kamar da Allah ya ce da manzon Allah kumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Ya kai Annabi Muhammad, ya kai almuzammil wanda aka lulluɓe shi da mayafi, kumil laila, ka tashi da dare, Ka yi nafilfili, ka raya dare, illa kalila, ba sai kadan cikin dare sun za ka bari, ko rabin dare, ko kuma ka rage daga cikinsu ɗan kadan. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbu siyam ila Allah siyam Dawud wa ahabbu salati ila Allah salatu Dawud. Ko azumin da Allah ya fi so shine azumin Annabi Dawud. Annabi Dawud ya yi azumi yau, gobe ya ci abinci, jibi ya yi azumi, kwana daidai ne yake ajiye tsakani. Kenan a shekara yana yin azumin rabin shekara. Ya ce kuma mafi sallan da Allah ya fi so shine sallan Annabi Dawud. Yana tashi a sulusin dare ya yi bacci a sulusinsa, ko ya tashi a sulusin dare ya bacci a sulusi. Kaga kenan Annabi Dawud alaihi salatu wassalam yana raya dare. Qalilan min al-layli ma ya'ja'un, kaɗan daga cikin dare to ba sa bacci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato a cikin akwai hadisin da manzon yake cewa a cikin aljanna ita inna fil jannati ghurafan, a cikin gidan aljanna ko wani daki tana nan a cikin gidan aljanna. Yace wannan ɗakin yara zahiraha min batinaha wa batinaha min zahiraha. Idan kana waje kana ganin cikin ɗakin, idan kuma kana ciki kana ganin wajenta saboda haske. Sai Abu Musa al-Ash'ari, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, liman hiya? Su waye suke da irin wannan aljanna? Ta wane ne? Ta wane ne ne ya Rasulullah? Sai manzon sai liman alanal kalam, ga wanda yake tosa sazance wajen magana, magana shi mai taushi ne, ba yi magana mai kauri wanda zai fusata mutane. A wa at'amu tu'ama, kuma ya ciyar da abinci. Wa yut'imuna tu'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Sifofin mutanen ƙwarai suna ciyar da abinci akan yana son abincin, ba wanda bai so ba. Dama Allah ya ce ba za ka samu ladan ciyarwa ba sai kun ciyar daga abin da kuka fi so. Ba wai ka tashi ciyarwa ka ciyar da abincin da kai baka so ba, wanda kai in an baka baka so. Tunfikuna wa lastum bi aqibihi illa an tugmidu fihi. Kuna ciyarwa da kai za ba sai ka rufe ido, sai kun runtsa ido a kan shi. To ba irin wanda ake so a ciyar ba. Ka ciyar akan kai ma kana son sa. Ana ba shi ga ana bai ana ciyar shi ga miskini da kuma yatiman marayu wa asira da kuma prisononi wanda suke gidan ɗauri, wanda ba su da yancin kansu. To wanda yake ciyar da abinci irin wannan, shi ma yana da irin wannan aljanna. Sannan annabi ya ce wa bata lillahi qa'iman wan nasu niyam, da kuma wanda ya kwana tsaye domin Allah, ya kwana yana kiyamun laili domin Allah, kuma mutane suna bacci, shi ya hana yadinsa bacci, ya tsaya yana kiyamun laili. To irin su ne suke cikin irin wani aljannoni, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanu qalilan min al-layli ma yarja'un, sun kasance kaɗan daga dare suke bacci. Wa bil ashari, kuma bayan wannan kuma sannan lokacin sahur, goshin asba, Yastaghfirun, suke suna neman gafaran Allah. Kaga bayan sun raya dare da sallah da kiyamun layl, sannan can goshin asuba kuma daidai lokacin da ake yin sahur ga masu hazumi, suna neman gafaran Allah. Kaga wannan lokacin ne mai albarka. Alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar, ko as-sadiqina wal munfiqina ko wal mustaghfirina bil ashar. Allah ce bayinsa da Allah yake ne musu rangwame, wallahu ra'ufun bil ibad. Su ne bayin Allah na kirki, su ne wanda kullum suna cewa ya Ubangijinmu, mu mun yi imani, ka gafarta mana zunubanmu kuma kare mu daga azabar wuta. Masu gaskiya, masu tsoron Allah, sannan kuma masu neman gafaran Allah lokacin sahur, lokacin safiya, lokacin asuba. Kaga shi ma lokaci ne wanda shi ma bacci yana da daɗi. To ka tashi a wannan lokacin kana neman gafaran Allah, ba bacci za ka yi ba. Kaga wanda ya tashi a lokacin sahur yana neman gafaran Allah, ba zai yi latin sallar asuba ba, ba za a yi sallar asuba a tsaye da shi da rakawa guda ba, zai samu sallolin cikakke. Kaga ya nuna kenan ya raya wannan lokaci, ya nemi gafaran Allah, sannan ya zo masallaci an yi sallan asuba da shi. Kaga ya nuna kenan bayan Allah na kirki ba bacci suke yi sosai ba, sannan kuma suna neman Allah gafara, Allah ya yafe musu zunubansu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ai idan hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna Allah ta'ala yanzilu kullu lailatin ila samai dunya, Allah da kansa yana sauka, sauka wanda ya dace da shi, ba sako ba, zuwa wannan saman da muke hangowa ɗin nan, shi na kira sama'u duniya. Hina yabki thuluthul layl, lokacin da ɗaya bisa uku na dare ya saura kenan, daidai lokacin sahur din kenan, sulusun dare na ƙarshe, wanda daga nan shi kenan alfijir ya fito kenan. Idan an zo sulusun layl akir, kaga daga nan sai fijir. Da kansa yake so kan ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kulu, Allah yana cewa hal min ta'ib, shin akwai mai tuba? Fa atuba alai, sai in karɓi tubansa. Akwai wanda ya kuskure yana neman tuba a wajen Allah, yana neman gafara, Allah ya gafarta masa zunubansa. Hal min mustaghfir fa aghfir lahu, shin akwai mai neman gafara, mai istighfari, in gafarta masa? Akwai bambanci tsakanin tuba da kuma istighfari, abu ne daban-daban. Shi sa Allah sai wa nistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ku nemi gafaran ubangijin ku, bayan ku nemi gafaran sannan ku tuba zuwa gare shi. Shi neman gafara shine kana neman a gafarta maka zunuban da ka riga ka aikata.
Shi kuma tuba kuma kana tuba akan na gaba ne. Kan akwai neman gafara, akwai kuma wanda kuma Allah ya tsare ka daga laifin gaba. Shi yasa ya ce wa man taba, wanda ya tuba, wa amila salihan, kuma ya yake na ƙwarai, fa innahu yatuba ila Allah ma taba. To aka tuba alal muqbil akan na gaba kenan. Shi kuma istighfar ana yin shi akan wanda an riga an yi. Shi yasa shi sharadin tuba dama bayan ka bar laifin, bayan ka yi nadama, sannan ka yi niyya akan ba za ka sake koma akan wannan laifi, akan laifin ba iya rayuwarka. Shi yasa na akwai mai tuba karɓi tubansa, akwai mai neman gafara gafarta masa. Hal min sa'il fa yu'ti su'alahu. Shin akwai mai tambaya, mai roko? Akwai mai neman wani abu, mabukaci, ba shi abin da ya roka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana nan yana gudana, in ji manzon Allah, hatta ya tula alfajir, an sa alfijir ya fito, shikenan an rufe ƙofa kenan, sai kuma gobe. Wannan yana nan kowane dare, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ana kwadaitar da mu kenan daidai wannan lokaci ka tashi ka nemi gafaran Ubangiji subhanahu wataala, ka tuba zuwa gare shi, ka roki Allah subhanahu wataala bukatun. Allah da kansa ba sako ba ba ina sauka sauka wanda ya dace da shi, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka wa bil ashar hum yastaghfirun, lokacin sahur to suna neman gafaran Allah subhanahu wataala. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Na'am.
وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم مثل ما أنكم تنطقون.
Tantiqun. Wa fi amwalihim, bayan suna neman gafara Allah lokacin asuba, Allah ce kuma a cikin dukiyoyinsu hakkul lisa'ilin, suna fidda hakki na dukiyoyinsu, lissa'ili ga wanda ya tambaya, wanda ya roka, wal mahrum da kuma wanda aka haramta wa tambaya, da mai rokon da wanda bai roka ba suna bayarwa. Ɗaya daga cikin dalilan shiga aljanna, ɗaya daga cikin dalilan da zai sa mutum ya shiga aljanna ran tashin kiyama, ba mai rowa ba. Allah subhanahu wa ta'ala baya so mai rowa. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa man yatawalla fa inna Allah huwal ghaniyyul hamid. Wanda suke rowa kuma suna umurtan mutane da yin rowa, to wanda ya juya baya fa to kusan cewa lalle Allah mawadaci ne kuma gwadadde ne. Allah wadatacce ne ga kansa. Wa fil ardi ayatun lil muqinin, kuma zace a cikin kasa, kasan da muke takawa, Akwai ayoyi dimbi wanda ke nuna akan iko, kudura na Allah subhanahu wa ta'ala. Lil muqinin, amma ga masu yakini da suke da tabbacewa su tsaya a gaban Allah ran tashin kiyama. Ayoyi na kasa, a binne hatsi a cikinsa kuma ta tsira, tana tsirtar da tsirai, kuma ga ta da faɗi ba wanda ya san iyakarsa. Ga abubuwa mabambanta a kan ƙasar. Allah ya yada ciyayi, dabbobi, komai a kan kasa. Allah ya ce a cikin kasa akwai aya. Wa batha fiha min kulli dabatin. Allah ya watsa a cikin kasa kowane irin dabba daban-daban daban kuma a kan kasa suke. Ga mutane daban-daban a kan kasa suke. Kaga ya nuna akwai aya. Wa fi anfusikum, kuma a cikin ainihin kawunanku, rayukanku, shi ma akwai aya. Afala tubsirun, sai ba ku gani, ba ku lura. Mutum ya duba halittar kansa shi mutum, akwai aya. A cikin suratul Rum wanda ya ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Na'am. Wa min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah ta'ala da ke nuna iko, alama na cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne. Akwai khalqus samawati wal ard, akwai halittar samai, akwai halittar kasai, akwai iktilaful alsinatikum, akwai sabanin harsunanku. Ga ku dukkanku mutane ne, in ka duba wa fi anfusikum din kenan, amma ga shi harsunanku ya bambanta. Wajen harshen ma, idan wani yana magana yanzu an ji muryar an ce an san wani ne. Da zarar shi ya tafi wani ya kama ga ce a wannan muryan kamar muryan wani. Kaga an samu bambancin harshe. Ga bambancin harshe na kuma na wajen yare, kowa da harshensa da yake magana da shi, wanda Allah ya halicce shi da shi. Kaga akwai aya. Gashi komai cikakke na mutum gashi nan, abinda wanda yake da shi a matsayin shi na mutum shine wanda yake da shi, amma an bambanta harsunansu. Kuma da abu ɗaya kuma aka halice ku, shine digon maniyi. Kamar yadda Ubangiji ya ce ga amfanin gona ko kuma kayan itace marmari, ruwa guda ya shayar da shi, ruwan damuna, amma ga shi kuma ya bambanta wajen ci. Sai ga in ka sha wannan mangwaro dandanon su daban da wancan mangwaro, kuma zakin shi daban da na lemu, lemu zakin shi daban da na apple, ayaba zakin shi daban da na kaza. Alhali nuski bima'in wahid, alhali mun shayar da shi da ruwa guda, ruwa ɗaya ne ya shayar da su, amma ga launin su, abin da dandanon sa ya bambanta. Gashi dukkan ku yayan Adam ne, an alce ku daga digon ruwa, digon maniyi. Alam nakhluqukum min ma'in ma'in, ashe ba mu alce ku da ruwa guda gantacciya ba, maniyi kenan. Amma gashi kuma wajen magana arusunan ku ya zama daban-daban daban. Kaga akwai aya. Wa alwanikum, da kuma launin fatan jikinku shi ma ya bambanta.
Da zarar ka ga mutumin wuri kaza, ka ce kai kamar kai dan kasa kaza ne, sai ga farin wannan kasan ya bambanta da farin wancan kasa. In ka ga mutumin Argentina daban, farin shi daban yake da mutumin da baturen Rasha. Alhali dukansu farare ne, amma akwai bambanci wajen launi. In ka zo nan Afirka ma ka ga mutum baki, sai ka ce kai kaman kai dan kasa kaza ne. Saboda irin wannan bakin a wannan kasa ake samun irinta. Kaga an samu bambancin launi kenan. Kaga wannan ma aya ne, ya kamata mutum ya dinga tunani akan ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Aya karawa mutum imani yake, shine ma'anar aya ne. To ka ce wa fi anfusikum, cikin halittan ku karan kanku, ku a matsayin ku na mutane, a cikin rayukanku akwai aya. Shin ba ku lura ne, ba ku gani ne? Ga ji, ga gani, ga magana. In Allah ya ga dama ya riƙe maganan ka, ba za ka iya magana ba. Sannan an tambaye ka ina maganan yake, da me da me yake haɗuwa magana ya fita. Sannan me yasa wanda aka ana shi mishi magana shi kuma magana shi bai iya fita? Da me da me ake hadawa a samu ji? Da me da me ake hadawa a samu gani? Sannan me ake hadawa kafanka ya motsa ka iya tafiya, alhali wani yana nan gashi da kafan irin naka amma bai iya motsawa? Kaga duk yana ayoyi ne wani ya karawa mutum imani. Shi Allah ba ku lura da ayoyin Ubangiji subhanahu wataala dan ya kara muku imani. Kenan ashe musulmi kullum ana so ya dinga tunanin ayoyin Ubangiji ne, ya dinga tunani a zuciyarsa abin da zai kara masa imani, domin imani yana karuwa ne, yana raguwa. Sai ce wa fi sama, kuma a cikin sama, halittar sama kenan, rizkikum, akwai abincinku, arzikinku kenan. Arzikinku daga sama yake, shine ruwan sama kenan da yake sokowa daga sama. Wa anzalna minas sama'i ma'an tuhura, mun saukar daga sama ruwa mai tsarki. Don shi ne asalin abinci. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi, Allah ce mutum ya dubi zuwa ga abincinsa mana. A ina ne asalin abincin? Anna sababna lima asabba, lalle mun zubar da ruwa zubarwa daga sama. Bayan an zubar da ruwa daga sama, thumma shakakna al-arda shakka, sannan muka tsaga kasa don ruwan ya ta shiga ta jike kasa, don duk abubuwan da aka binne a cikin kasan ta tsira. Muka tsaga kasan tsaga. Don haka fa ambatna fiha habban, muka tsirata a cikin kasan kuma ƙwayoyi, wa inaban wa qadiba, da inabobi da sauran ciyawa, wa zaitunan wa nakhla, da zaitun da dabinai duka. Alhalin Allah ya riƙe arzikin daga sama shikenan. Shi yasa ya ce mene walau anna ahlul qura amanu wattaqaw lafatana alaihim.
ولو أن أهل القرى آمنوا، ولو أن أهل القرى آمنوا لفتحنا آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء ولكن
Wattaqaw. Wal ardi.
Na'am. Allah ce walau anna ahlul qura amanu wattaqau, da mutanen alkaryu za su yi imani su ji tsoron Allah, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, da mun buɗe musu kofofin albarkoki daga sama, in ji Allah. Albarkoki ya tudira arziki kenan. Kaga wa fi samai rizqukum kenan, a sama ne arzikinku yake, in ji Ubangiji. Kuma idan kun yi imani kun ji tsoron Allah, Allah zai buɗe albarkokin sama domin arziki ya taddira kawai. Me zai faru? Walakin kazzabu, sai dai mutane sun karyata, ba su imanin ba, suna ganin za su yi azurta kansu ba daga Allah ba. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqahu. Allah yana tambaya. Allah ce waye wannan wanda zai azurta ku idan Allah ya riƙe arzikinsa? Waye? A ina yake? Ya amsa cewa shi zai iya. Ya gani? Babu. Sai Allah ya kama su saboda abin da suka suna aikatawa. Don haka fi sama yarzukum, a cikin sama akwai arzikinku, wa ma tu'adun, haka kuma da abin da aka yi muku alkawari na aljanna, na ni'imar Allah, duk daga sama ne. Kaga wannan aya ma ya nuna kenan Ubangiji subhanahu wataala a sama yake. Dalili ne shi ma. Shi san kana roƙon Allah kana daga hannunka sama. Annabi Muhammad ya tabbatar da haka cewa Ubangiji a sama yake. A amintum man fi samai ay yursila alaikum hasiba? Shin kun amince ga wannan da yake sama, Allah kenan, ya aiko muku da azaba? Suka da arzikinku da abin da aka yi muku alkawari na ni'ima, na rahama, na aljanna, duk a sama suke. Aljanna a sama take, wuta kuma tana yana kasa. Don haka fa rabbi samai wal ardi, na rantsuwa da ubangijin sama da kasa. Allah sai innahu la haqqun, lalle abin da aka yi muku alkawarin nan lalle gaskiya ne. Misla ma annakum tantakun, misalin irin abin da kuke furta na magana, babu shakka. Don haka ya kamata musulmi ya yi wa kansa kiyamun laili kenan. Kaga inda muka karanta yau yana nuna musulmi ya dage kenan. Bacci mana musulmi ba ne kenan. Bayan Allah na ƙwarai, kalila min al-layli ma yahja'un, kadan suke bacci da dare. Ko kuma kafin dai alfijiri ya fito to kai wani abu na cikin daren. Kar ka yi bacci, kar ka yi kiyamu laili zai hana ka sallan asuba. A domin wannan nafilan mustahabi ne. Kar mustahabi kuma zai hana ka farilla. Don haka sai ka bi fasaran farko kenan. Wani abu na dare dai ka yi wani abu. In raka kake iyawa ka yi, ka yi bacci. In raka uku ne, in raka huɗu ne, in raka 10 ne, kowa da ƙarfin imaninsa. Shikenan, dama wata kullaha mastatatu.
Don haka Allah ya sanya mana abubuwa na ayoyi wanda za mu gane girman Allah subhanahu wa ta'ala don mu iman da shi kuma mu bauta masa kamar yadda ya dace. Allah ya ba mu ikon yi. Za mu ajiye nan ga lokaci ya yi, insha Allah sai juma'a mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu ci gaba daga inda muka aje. Abin da muka daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah ya yafi mana. Na'am.